Labari mai daɗin ji da ɗumi-ɗuminsa daga Jamhuriyar Nijar, yankin Difa da kuma Tillaberi da ake samun ci gaba, inda sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin ke ci gaba da samun galaba kan masu tayar da ƙayar baya. A wannan rana ma dai za a iya cewa wani sabon labari ne mai daɗin ji, inda 'yan bindiga wato suka samu wato matsala. Inda sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin Allah ya ɗora su kan waɗannan 'yan bindiga, tuni dai ana sa ran an hallaka sama da 30. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka da sake saduwa da ku cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don sabon sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. A wannan rana dai za a iya cewa wani abun farin ciki ne a yankunan Sahara, da kuma za a iya cewa karon farko bayan wato wasu tsawon lokuta da za a iya cewa masu ƙayar da ƙayar bayan ke cin karensu ba babbaka a yankunan Difa da kuma Tillaberi. A yammacin wannan rana dai rundunar sojin Jamhuriyar ta Nijar ɗin ta yi nasarar kakkaɓe wasu masu tayar da ƙayar baya sama da 30, wanda a cikin wannan al'amari cikin sanarwar da aka fitar an tabbatar da cewa an samu galaba da kuma halaka sama da mutane 30 cikin masu tayar da ƙayar baya da suka addabi yankunan Tillaberi da kuma Difa. Wannan dai lokaci za a iya cewa abin alfaharin Jamhuriyar ta Nijar ne, musamman ma ana kallon haɗin gwiwar da sojojin na Nijar ke da shi da ƙasar Mali, Burkina Faso a ƙungiyarsa ta Sahel Alliance. Wannan dai runduna za a iya cewa dai tun farkon kafata take ƙoƙarin samun sirrika da bayanai dangane da yadda masu tayar da ƙayar baya ke cin karensu babu babbaka. Ko dai a sati 2 da suka gabata an gano wani gidan da ake ɓoye irin waɗannan makamai a Jamhuriyar ta Nijar a birnin Niamey da kuma inda ake harhaɗa su. Kuma rundunar sojin dai ta samu nasarar tarwatsa waɗannan gidaje. Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa wannan nasara ce gadan-gadan da ba za a manta da ita ba, kasancewar dai kamar yadda masu tayar da ƙayar bayan ke yi ma sojoji kwanton ɓauna wannan karo, Allah ne ya ɗora sojojin na Nijar kan waɗannan masu tayar da ƙayar baya, wanda kuma za a iya cewa ana ganin ci gaba a wannan salon aiki da sojojin na Nijar suke yi karon farko. Wasu na kallon cewa dai korar sojojin Faransa ko na Amerika zai kawo ma Nijar ɗin cikas, sai dai kuma abin ba haka yake ba a ayyane, domin kuwa a daidai gabar da za a iya cewa aka kori sojojin na Faransa, a wannan lokacin ne ma Nijar ɗin ke samun nasara kan matsalar tsaro, take kuma samun wato cin galaba ga masu tayar da ƙayar bayan. Dama dai masharhanta na kallon cewa Turawan da ke zaune a Nijar ɗin, musamman irin Faransa, Amerika, ba sa hana komai da ke faruwa a Nijar ɗin, don haka zaman nasu ko kuma korarsu ya fi alkhairi.